Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Sahiba, ya ki sahiba.
Sahibi, gani sahibi.
Haya!
Amincin Allah da rahamar sa su tabbata ga dukkan mai bibiyar wannan tasha a kowane lokaci, da fatan dukkaninmu muna cikin ƙoshin lafiya. Har yanzu muna cikin littafin Maza Allurar Guba, wallafar Asminat Siyan. Idan mai sauraro na tare da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Asmi ta fito daga gidan Jamila, suna hanyar ta komawa gida, ta fara tunanin ita bata ga wani sakaci da ta yi ba, kawai dai kaddara ta ce ta zo mata a haka, kuma ta ce ba ta da zaɓi da ya wuce yadda da ita. Tana haka ne sai kawai zuciyarta ta jefo mata wata tambaya da cewa, yanzu Asmi, ba za ki yi amfani da shawarwarin Jamila ba kenan? Muka ce ta yi murmushi har sai da kumatunta suka loɓa. Hankali ta ce, kar ki damu zuciyata, zan shayar da ke mamaki. Ta ce, Allah ya sa kar ki ji kunya, tunda su matan Hausawa ba su iya komai ba, sai dai kullum su ce da a yi musu kishiya gara su mutu, ko kuma su ce a sake su, ko kuma su yi yawo tsirara. Wannan kalma ita ce basirar matar Bahaushe kawai. Haka dai zuciyar tata ke ta sukar mata har suka isa gida, suka yi fakin, sannan ta fita zuwa ɓangarenta. An ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Asmi ta ce bayan Magrib Dawud ya dawo, na shiga sashensa. Na yi masa sannu da zuwa, ya amsa min ciki ciki. Muka zauna zaman shiru, ni dai ban san lokacin da na yi bacci ba. Washegar da sanyin safiya ya ce min zai je Abuja. A raina na ji zafi sosai da ɗarsawa zuciyata me yake zuwa yi ne Abuja. Amma a fili na yi murmushi na wayance da cewa Allah Ubangiji ya haɗa ka da tarin nasarori da alkhairai masu tarin yawa. Allah ya tsare min kai ya dawo min da kai lafiya. Ya ce, amin Asmi, na gode. Dan zumburo baki ne da cewa ni fa bana son haka. Ya ce, menene? Ta ce, godiya mana mijina. Murmushi ya yi kaɗan da cewa ok, na daina. Ya shirya tsaf cikin fararen kaya, na ce, wow, gaskiya kayi kyau. Matsala ɗaya ce tak. Jiyo waye ya ce, ta me kuma? Na ce gwaibar kanka ta fito, hular bata ɗori ba. Baki ya saki sannan ya ce, Asmi, kin faraina ne. A sakarce na ce, in ban yi wasa da kai ba to da wa zan yi? Ka manta kai ne jaririna na farko da na fara bawa nono? Dariya yayi da cewa na ji. Haka dai nake ta jansa har ya shirya tsaf. Na biyo bayansa da cewa yanzu kuma sai yaushe? Cak ya tsaya tare da faɗin sati 2 zan yi. Ya ce, lafiya? Na ce ƙalau, kawai dai zan yi missing ɗin muskilincinka ne sosai. Kallo na ya ido cikin ido, bai ce komai ba. Ya ce, Faruk, zan tafi, me zan ba wa Salman da Baby Munira a kai musu? Gabana na ji ya faɗi, yanayi na ya canja. Na so tambayar Dawud wane ne Salman da kuma Baby Munira, amma na dake wataƙila kishi na yake so ya gwada kansa, tunda ya sa kayan Munira har da cewa baby. Shi ma ya lura da canjawar tawa, amma bai ce komai ba ya tafi. Tunda Dawud ya tafi na saki kukan da nake riritawa. Saboda ni kaina yanzu na gane cewa Dawud ya kare da ni, aure ne dai kawai bai kare tsakaninmu ba. Haka na kasance har sati 2, a yau ne nake tsammanin dawowarsa. Na je wurin salon aka gyara min kaina da kuma kafafuwana. Kimanin ƙarfe 9 na dare daidai ya dawo, ni kuma na shiga wanka. Bayan na fito na ɗan yayyafa wa sumar kaina ruwa, ta kwanta sosai. Na yi sexy dress, rigar ba ta da bambanci da matacin koko. Na yi ruwan turare a jikina sosai, na saka dogon hijabi na tafi ɗakin Dawud. A zaune na same shi yana kallon ƙwallo. Na cire hijabin na yi wawan zama. Dawud dai bai iya jurewa ba. In taƙaice miki dai, daga nan labari ya canja salo. Washe gari ma babu laifi mun rabu lafiya. Ya fita ofis, na dawo ɗakina da tunanin gaskiya idan haka za mu ci gaba da Dawud gaskiya ba zan iya ba. Saboda duk lokacin da zai kusance ni zafi nake ji kamar zan mutu. Gaskiya ni kam da sake. Haka dai nake ta faman sake-sake, sannan tunanin daren jiya ya faɗo min. Na miƙe na jawo wayata na hawa online. Kai tsaye ke na fara yi wa magana, kika amsa min. Muna hira na ce, doctor, ni kam me yasa mutum yake dinga jin zafi idan ana sex kuma san baya jin daɗi? Murmushi kika yi da cewa toilet infection ne. Na sake rubuto miki, ni kam gaskiya ban gane ba, ki bani misali. Sai da kika yi dariya da cewa, Asmi, wai meye damuwarki, ko ke ne da matsalar? Na ce a'a, a group na ga wata ta tambaya, shine na tuna kin ce mata idan suna fuskantar irin waɗannan matsalolin su buɗe baki su yi magana. Kika ce haka ne Asmi, gami da rubutu kamar haka. Daga cikin abubuwan da ke hana mace jin daɗin jima'i, Ta riƙa jin zafi a mararta shine sanyin gaba mai zuwa da ƙananan ƙuraje, wanda kai da kake da su baka isa ka gansu ba saboda ƙanana ne sosai, kuma a can ciki suke zaman su. To shi yasa mace ke jin zafin mu'amala. Wani lokacin wurin har jini yake yi ya zama kamar rauni. Ciwon sanyin kuma na dakushe sha'awar mace ko namiji. Sannan yana haddasa bushewa da kuma ƙaiƙayi. Shi ma ƙololan mahaifa, wanda a turanci ake kira da fibroid, idan mace na da shi, lokacin mu'amala takan ji wani irin yanayi mara daɗi tare da zubar jini da ma hana haihuwa. Goron numfashi na sauke da cewa, to wani magani ya kamata ta sha? Kika ce ta je asibiti, akwai antibiotic da ake bawa mata da kuma muhimman tambayoyi da ya kamata a yi mata su. Ta nan ne za a gane wani iri take da shi, saboda ba mu sani ba ko tana shan magani ne ko ta yi planning. Domin idan mace na amfani da antidepressive ko kuma wani method na family planning, tana iya rashin ni'imarta ba don komai ba saboda magungunan da take sha. Na ce Allah ya kyauta, amma fa ita doctor ta ce tana da ni'ima, zafi kawai take ji. Kika ce Asmi ta je asibiti. Na ce shikenan, amma idan ta ƙara tambaya ta zan dawo. Kika ce na ji, tun da ke ce Asmina. Na yi murmushi muka sake babin wata hirar, amma zuciyata sai kai kawo take yi. Ya za a yi na samu maganin wannan matsalar tunda dai na gano bakin zaren? Ina nan zaune har Dawud ya shigo, na yi masa murmushi da faɗar sane da zuwa. Ya ce yauwa, shi ma ya zauna a muskilance. Tunda nike biɗar shiri, haka na je wayata na dawo dab da shi, na ɗora kaina a kafaɗarsa. Shiru ya ɗan ratsa min, na katse shi da cewa ban da lafiya. Kuma na tambayi Dr. Jamila ta ce sai na je asibiti. Kamar ba zai yi magana ba sannan ya ce, me ciwon ki? Na ce masa zafi nake ji a ƙasa na, kamar ana yanka min da reza. Kuma da can baya bana jin hakan. Ya yi shiru tsayin mintuna. Na ce masa me shawarar ka, Dawud? Tsaki ya ja ya ce wallahi duk ƙarya ne. Baki na buɗe na bi shi da wani irin kallo, amma ga mamaki na sai ya tashi ya yi tafiyarsa. To tun daga wannan rana na yanke shawarar amfani da garlic wurin abinci na. Ina tafasawa ina sha saboda na san tana kashe sanyi sosai. Haka muka ci gaba da rayuwa kullum da yadda muke tashi ni da Dawud har Allah ya bani ciki, wanda ya zo min da wani bakon al'amari da ban gane ina da ciki ba sai da yayi wata 4. Gashi tafiye-tafiyen da Dawud yake yi sun ƙara yawaita. Wasa-wasa ina ƙoƙarin riƙe sirri na har Allah ya azurta ni da samun ya mace. Kwanan ta 5 a duniya sannan Dawud ya dawo daga tafiyarsa. Bayan kwana 2 aka yi suna, yarinya ta ci sunan kaka, shine nake kiranta da Dina. Kwanaki sun ja, muna da kwana 20 Dawud ya zo min da buƙatarsa. Fafar na ƙi amincewa saboda jini da ya dawo min a ranar da sanyin la'asar, kuma na nuna masa amma ya ce bai yarda ba. Washe gari da sanyin safiya na shiga toilet, jinin ya ɗauke. Na yi wanka, zuciyata cike da tsoron karan bawa Dawud kaina ya ɗarka min ciki da ɗanyen jego. Na yi zamana, wannan shine mafarin gabata da Dawud. Idan na yi magana baya amsawa har kwanaki 40 cir. Wanda kin bani gagarumar gudunmawa sosai ta hanyar gyaran jikina da shawarwari na musamman da ba zan manta da su ba har in koma ga Allah. Ranar ta kasance Juma'a da sanyin lasar. Ina zaune kika shigo. Kafafuwana sun ji jan lalle, an min kitson gargajiya. Ina rungume da Dina kika shigo da cewa har na fara jin kamshin amarci Yasmina. Na yi murmushi don na san ba amarya nake ba, saboda ko magana ba na yi da mai gida na tsawon kwanaki 20. Bayan kin zauna kika buɗe wani nama tsoka 7. Cikin kula kika ce na cinye yanzu nan na baki kula. Gabana ne yayi dukan uku uku da cewa ni fa doctor ba na son abu mai ɗaci, amai yake sani wallahi. Kika yi murmushi da cewa Asmina, maza fa duk irin ƙaunar da suke wa mace idan ba ta gyaran jikinta to an samu naƙasu. Kuma ke na lura kina da sakaci ta wannan fannin. Ko da kina ganin kin iya kwalliya da styles na kwanciya iri daban-daban, to bai kamata ki kwanta da faɗar ko anan na tsaya ina cikin isassun mata ba. Asmina, ki riƙe ta kowane fanni, kasancewar maza zuma ne ba su yi sai da wuta. Hankali na sauke nan nauyin numfashi gami da cewa baki da damuwa, zan ci. Kika ce yanzu nake son ki cinye a gabana. Idanuwa na na tsira miki sannan na yi murmushi. Ina ci ina wasuwasi a cikin zuciyata. Ya zata kaya min da Dawud a daren yau? Ina ɗauko tsoka ta 4 kika sassauta murya da cewa Asmi, naga kamar ba kya son cin naman nan, ko bai kwanta miki a rai bane? Cak na tsaye da taunar da nake yi na ce ban gane ba Jamila ta. Kika ce naga kina ci yanayin ki na canjawa daga fara'a zuwa akasinta. Murmushi na yi sosai sannan na ce ni fa doctor ba na son matsuwa wallahi, shi yasa nake nesa da kayan matan nan. Sosai kika yi dariya har da kyalkyalawa.
Sannan kika ce, "Allah sarki Asmina, haƙuri zaki, saboda wallahi idan kika bari kika samu matsala a wajen kwanciyar aure, to lallai kin gama yawo, kin kuma ɓata komai. Haka zaki fara rayuwar haƙuri, ba za ki gano kuskuren ba sai ya amarya mai ɗaukar nauyinsa." Shiru na yi ina tunanin wani abu a raina. Shiru na yi ina tunanin wani abu a raina. Kika dafa kafaɗa ta gami da cewa, abin da nake so ki fahimta yanzu shine kin shiga wata sabuwar rayuwa wanda wajibi ne ki tattala kanki. Ƙasan nan da kike gani tamkar wata roba ce mai talala. Lokacin da kike budurwa a tsuke yake, kika zo gidan aure ta rage masa tsukewar sakamakon buɗewa da rufewa da yake lokacin saduwa. Sai ga ikon Allah kin haihu ya ƙara talewa, ta biyu ma haka, yanzu ga ta uku. Shine lokacin da mata ke fuskantar barazana ga mazajensu na aure saboda wurin ya ƙara talewa kun babu gyara. Na ce haka ne a sanyaye. Kika ce, "Asmi, idan kina da wata matsala ki sanar min domin na taimaka miki. Ina da sanayya daidai gwargwado akan hakan." Na ce gaskiya doctor, ba ni da matsala. Tun watannin baya dai na ta fama da infection, amma yanzu alhamdulillah ya kau. Murmushi kika yi da cewa, "Allah ya tsare gaba. Amma Asmi, duk da haka ki rage amfani da ruwa masu zafi sosai." Na ce to saboda me, doctor? Kika ce ai ruwa mai zafi sosai da mata ke amfani da shi na taka muhimmiyar rawa gurin samuwar toilet infection. Na ce kamar yaya? Bayan asibiti ana cewa mata su daina amfani da ruwa mai sanyi. Kika yi murmushi kika ce, "Asmi, ruwan masu zafi sosai na ce miki, saboda a cikin gaba akwai bacteria masu amfani waɗanda ke faɗa da ƙwayoyin cuta. Kuma su waɗannan bacteria ɗin ba su da ƙarfi sosai, to ruwa mai zafi sosai na iya kashe su. To ruwa mai zafi sosai na iya kashe su, kowace cuta ta zo sai ta shige." Na ajiye goron numfashi a hankali na ce, to wanne ruwa ya kamata mutum ya yi amfani da shi don ganin bai kashe waɗannan bacteria ɗin ba? Kika ce ruwan ɗumi, ba mai sanyi ba kuma ba mai zafi ba. Is better ma ki tafasa abinki ki zuba cikin mazubin da baya riƙon zafi kawai ki rufe. Idan ya sha iska tsaka-tsaki sai ki zuba plus, duk lokacin da zaki yi amfani da shi sai ki ɗauka. Na ce to na gode sosai. Amma wai shi infection ɗin nan me yasa mutum na magani amma yana dawowa? Kika ce wallahi Asmi, ƙazanta. Shi yasa wasu mata sai ya mutu kwana 2 ya dawo. Domin ko shekara nawa zaki yi kina amfani da maganin infection, muddin baka tsaftace wurin, to lallai ba za ku rabu da shi ba. Dariya na yi sosai har da riƙe ciki ina faɗin baki da dama Jamila ta. Wace mace ce a marar nan za ta bar jikinta kamar na akuya? Kika ce mu da muke asibiti ai mun sani Asmi. Wallahi wata idan kika kalle ta ba za ki iya shan ruwa ba saboda ƙazanta, wanda kamata ya ce akalla mace ta canja pants sau biyu a rana. Ta kula da shaving, ta daina amfani da panties na roba, ta riƙa sa cotton wanda iska zai shiga saboda yanayin danshi da gurin ke da shi. Ta rage matsa-matsan hauka da sunan gyara. Dariya na yi sosai da cewa Allah ya sa mata su kula da tsaftar wurin nan. Na ci gaba da cin nama na. Bayan na kammala kika fito da wasu ruwa a jakarki. A tsorace na ce kar dai ni zaki bawa doctor? Kika ce ke kuwa zan bawa. Na yi dariya da cewa ni dai doctor haka ma na yi wallahi. Yau fa sati ɗaya kenan ina tsarki da ruwan kanumfari da lemon tsami. Kika ce eh, wannan ma zaki sha, ba wani abu ba ne, ruwan kankana ne da nonon raƙumi da zuma. Dan bubbuga kafa na da cewa gaskiya ni dai ba zan sha ba doctor, a bar ni haka. Baki kika taɓe da cewa bari sai abban Dina ya zo sai ki yi shagwabar an shanye. Na karɓa na kafa kai na shanye. Kika kalle ni kika ce na tabbatar yau za ki yi min kyautar addu'a. Ina dariya na ce ba ki da damuwa. Muka taɓa hira sannan kika tafi. Misalin ƙarfe 10 na dare na shirya shiri mai wayar fassara da misali. Na ɗaura Dina a kafaɗa na yi sashen basarake. Yana zaune yana cin gasasshiyar kaza. Tun kafin na aje Dina na ji muryarsa a cikin hayagaga da ya sa 'yan hanji na kaɗawa. Kasa ajiye ta na yi na tsira masa ido. A tsawace ya ce ki fita kafin na irga biyar, kin wani zubo min ido. Yawo na haɗiye ina ci gaba da yi masa lalataccen kallo. A dodon kunne na ji yana faɗin kin manta da bakin ki kika ce ba za ki ƙara zuwa ɗaki na ba? Muryata na rawa a maraice na ce wallahi ba haka nake nufi ba abban Dina. Ni ina nufin idan ina jini kawai dai baka fahimta ba ne a lokacin. Na ji ban fahimta ba, a fitar min daga ɗaki. Yau ne ma jini nake yi, ba zan saba wa Allah ba. Yana min kallon mugunta. Akan kafafuna na durƙusa a lokacin da na ji ya fara ƙidaya. Na zuba masa idanuna. Kallo ya ƙara min da cewa wai baki ji ba ne? Nan da nan na ji gabana ya faɗi. A hargitse ya ce min ki fita Asmi, ko kuma ni na fita na bar miki ɗakin. Da ƙyar na iya cewa kai haƙuri don Allah, ka kalli halin da nake ciki abban Dina. Wallahi na yadda daga baya ka ɗauki matakin da ya dace akan laifin da na yi maka. Tsaki ya ja mai sauti yana huci tamkar kumurci.
Ya fita daga ɗakin, jikina ya ɗauki rawa. Da sauri na fita na bi bayan Dawud da zummar duk wulakancin da zai min zan jure shi, amma yana fitowa yana tada mota. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na soma furtawa, domin yadda nake ji na ko karuwanci zan yi. Haka na taka jikina na karkarwa zuwa ɗakina. Tun a falo na ajiye Dina da na ji ta min wani nauyi a kafaɗa. Istimna'i sai faɗo min yake yi, domin ƙwaloluwar tunanina shine kaɗai mafita. To amma ya zan yi da alƙawarin da na yi wa Allah? Wace shaida zan kafa? La haula wala quwwata illa billah. Haka na shiga ban ɗaki na sakarwa kaina ruwa na fito. Idanuwa na sun kaɗa sosai, na buɗe ƙofa na fita. Ina ta faman kai kawo a tsakar gida. Da na ga wankin hula na neman kai ni dare, na shiga kicin ido rufe, na ɗebi gishiri cike da hannaye na na jiƙa a kwaf. Na yi wani makaki a makoshi na na shanye shi. Buri na ɗaya na daina jin abin da nake ji. Ban ji sassaucin komai ba. Na ƙara ɗibar wani na jiƙa na shanye. Tun a gurin na soma jin wani irin ciwo. Cikina da hanjina suka ƙulle gefe ɗaya. Da ƙyar na taka zuwa falona. Na durƙushe a ƙasa, duniya na juya min sama da ƙasa. Zuciyata da marata suka hau zafi lokaci ɗaya. Ciwon ya soma tafiyar min a hankali. Tun ina fahimtar duniya na har na daina ganewa na mutu ne ko kuwa ina raye. Haka wannan dare ke tafiyar min cikin wata iriyar azaba kamar ana ɗibar raina. Numfashina na fita da ƙyar, sama-sama nake jin kukan Dina, amma ba na iya koda buɗe idona. Haka ta ci kuka har ta koma bacci. Ina cikin wannan yanayi na ji kiran sallah, amma ba zan iya tashi ba sai juyi nake. Ciwon ciki bala'i ne da masifa mai zaman kansa. Gashi ni idan na mutu ni na kashe kaina da kaina, jahannama ce za ta kasance makomata. Wayyo rayuwa. Haka dai har misalin ƙarfe 9 na safiya, Ina Lami ta shigo ta same ni na jigata, ta tallafo ni. A jigata nake mata nuni da hannu ta kai ni ban ɗaki. Bayan ta kai ni na nemi kashi na rasa kuma yana ji. Wurin nishi sai da duburata ta fito waje. Gashi na kasa yin kukan. Haka na rarrafo na fito, idanuna sun raina fata. Inna Lami ta ɗauki Dina. Ba a wani jima ba na tuna idan mutum yana son yin kashi ya sha lemu yana samu. Guda uku na yanka masu ruwa na sha. Kamar mintuna 10 na ƙara tashi saboda azaba. Ji na yi gara na haihu da abin da nake ji. Da ƙyar na samu ya fito. Da kuwa na tafi wankewa, ban san lokacin da na kai ƙasa ba sakamakon zugi da azabar da nake ji. Sai da na ɗau lokaci na yi ƙarfin hali na wanke, na fito a tattale kamar wata 'yar kaciya, na kwanta jagwam a kan gado game da sakin kuka mai sauti. Baccin wahala ne ya sore ni. Bayan kwanaki 2 kika zo ina kwance da zazzaɓi. Kiya naki tunanin buƙata ta biya, yayin da nake ji kamar na faɗa miki gaskiyar al'amarina. Haka ne na ci gaba da jinya wasa-wasa har sati ɗaya, sannan na dawo daidai. Da alƙawarin fara yawon karuwanci a raina tunda mijina ya zame min allurar guba. Ina wannan shirye-shirye ne daren shekaran jiya na tashi da azabar nono, wanda ni kaina ban sanya zan kwatanta raɗaɗinsa ba. Bayan na ji sauƙi kika fara tuhumata da rashin kula da lafiyata. Na labarta miki bani da laifi domin mijina ya zame min allurar guba. Kika ce na riƙa uziya duk lokacin da abin ya zo min, game da faɗar na zo na ji. A kunne kika raɗa min zaki bani maganin da Dawud zai raina kansa gare ni. Kika aiko min Abdurrahman ya kawo min ajiya. Wallahi da farko ban yi niyyar sha ba. Zuciyata ta hau ihu na sha. Shine silar warakata. A shekarya take yi domin ajiya sai da na ji ko Faruk zan yi afkawa. Da na ga bani da mafita, bani da zaɓi, na saba wa Allah ta hanyar istimna'i. Jamila, a labari na zaki gaya min a ina matsalata take. Shin ba auren soyayya ne da Dawud ba? Me mafarin wannan joyin bayan? Me yasa ya zame min allurar guba? Ko dai faɗar Hausawa ce duk maza halayyarsu ɗaya? Ko kuma ni ce ban yi sa'a ba? Me sunan aure na? Shin wanne ne mafi a'ala a gare ni? Saki, karuwanci ko kuma rayuwar kunci? Haka Asmi ta jera wa Jamila waɗannan tambayoyi, wanda kuma tuni ta buɗe baki ta fara rabza kuka babu sassautawa. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Da shan sanka a zuci har a rai yayi rassa, sai ta bi jiki na ko ina ta yi jinka. Mai niyyar tuje shi dole zai sha fama, ka zamto ne kai na zama soyayya nisa.